Algafta malam, assalamu alaikum. Barka da shigowa, an shigo lafiya?
Alhamdulillah malam.
To malam, kasantuwar baka shigo bane har na fara gabatarwa cewar ga matsayin da soyayya take da shi a cikin addini, amma zan datse daga nan, a yi haƙuri, wani lokaci za a ji. Ba ma duk abubuwan da na faɗa na san za a ji su daga wajen baƙonmu kuma malamin. Malam, ita soyayya ɗin, in aka ce soyayya, me wannan kalma take nufi?
To, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da farko dai ina gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon halartar wannan shirin mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu na alkhairi kuma Allah ya sanya mana albarka.
Amin.
Soyayya a musulunci ba za mu mata kyakkyawan fahimta ba har sai mun koma zuwa ga tarihin ita kanta duniya gaba ɗaya da tarihin samar da ɗan adam. Asali Allah maɗaukakin sarki da ya halicci annabi Adam, kamar yadda Allah ya ba mu labari a Qur'ani cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Lokacin da Allah ya samar da annabi Adam alaihi salam, ya halicce shi daga ƙasa, sai Allah maɗaukakin sarki ya fitar da halittar Hawwa'u daga haƙarƙarin annabi Adam. To malamai masana tafsiri da tarihi suna cewa bayan halittar Hawwa'u, annabi Adam bai ƙara samun natsuwa ba har sai da suka haɗu da ainihin Hawwa'u. Saboda daga cikin ɓangaren shi ne aka fitar da ita. To da haka kowane ɗan adam da yake rayuwa a duniya baya iya samun natsuwa da kwanciyar hankali da kamala har sai ya haɗu da wata wadda take ainihin a matsayin kamar Hawwa'u ga annabi Adam, wanda a wurinta ne zai samu ainihin raguwar cikamakon rayuwar shi, a wurinta zai samu soyayya, a wurinta zai samu natsuwa da ainihin kwanciyar hankali. To wannan ɓangaren abin da ya shafi tarihin samar da ɗan adam kenan. Abin da yake da alaƙa kuma da soyayya a musulunci, ko wannan dole za mu koma zuwa ga musulunci kafin zuwan, ma'ana Laraba kafin zuwan musulunci. Domin su Larabawa soyayya tana da muhimmanci a cikinsu da al'adarsu, suna iya yin komai akan soyayya. Suna iya komai akan soyayya. Kamar yadda Imru'ul Qais yake cewa a jahiliya, wa yawman aqartu lil azara, ya ranar da na yanka ainihin raƙuma ga 'yan mata na budurwayena. Saboda yadda suke kimanta soyayya, yadda suke ba soyayya ainihin muhimmanci. Soyayya a harshen Larabci lugatan tana da ma'ana, sannan tana da ma'ana istilahan a wurin malamai masana. A wurin malamai, wurin tarifin soyayya a wajen malaman Larabci ba ɗaya yake da tarifin soyayya a wajen malaman sufaye ba, ba ɗaya yake da tarifin soyayya a wajen al'adun Laraba ba, ba ɗaya yake kuma da tarifin soyayya a wajen malamai, wato masana daga cikin malaman musulunci ba. Kowa akwai irin ta'arifin da yake masoyayya. In muka ɗauki a harshen Larabci, ita soyayya, abinda suke kira, suka ce tana da matakai da yawa. Akwai matakin da suke kiran shi alaƙa. Alaƙa shine zuciyar ainihin mutum ya zama tara ta yi ainihin da wata ko da wani ko da wani abu a duniya, sai a ce to wannan yana son wannan abu. To wannan matakin farko kenan. Sannan bayan wannan matakin akwai mataki na ainihin sababa. Kamar yadda Alfazazi Al'andalus yake cewa sabautu ila duniya wa dhullubbi la yasbu, na karkata zuwa ga duniya amma ma'abocin hankali baya karkatuwa zuwa ga duniya. Kaga sababa daga saba yasbu, karkatuwa zuwa ga wani abu. Kaɗan karkata zuwa ga mutum ya zama kai kenan kullun ambatan labarin shi, kullun shi, kullun kaza. To wannan shi ma nau'i ne na yadda kake nuna mai ainihin soyayya. Wannan shine mataki na biyu, wanda yake ya ɗan wuce wancan matakin na alaƙa. Matakin da yake gaba da wannan shine gharam. Ghainun, ra'un da mimun, gharam.
Wannan matakin shi kuma ma'anar shi a Larabci shine ka lizimci abu, ka lizimci abu, ka ƙi rabuwa da wannan abu, kullum kana tare da wannan abu. Kaga wanda yake mataki na biyu ɗan karkatan ma wayansu mutane ko wata budurwa ko wani malami ko wayansu jama'a yana son su, akwai yiwuwar ƙila wani lokaci zaka samu baya tare da su. Amma shi wanda ya lizimci abu, to duk kowane lokaci na rayuwar shi yana tare da wannan abu. Da haka wannan shine gharam, mataki na gaba. To sai mataki na gaba, kamar yadda a cikin Qur'ani Allah na cewa inna azaba rabbika kana gharama. Kaga inna azaba rabbika kana lizaman, azabar Ubangijinka zai lizimci wanda suka kafircewa Allah, wanda suka yi ma Allah madaukakin sarki sabo. To matakin da yake gaba da wannan garam din shine ainihin ishq. Ishq kuma wato shine ifratul hubb, kamar yadda Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda Ibn Qayyim ya rasu 751, an haife shi 691, ya rayu karni na takwas. A cikin littafin shi Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, yana bayani akan cewa lallai ishku shine kaso abu soyayya ta yawa sai a ce ishq. Shi yasa ma ake cewa ashiki. Shi yasa ma ka ji a Indiyawa suna ashik ko ashiki. Asali kalmar Larabci ne daga al'ishku ne. Ishku kuma shine tsananin ainihin soyayya. To ga yanan Ibn Qayyim shi din da ya a cikin littafin Alfaida na cewa wa idza lam yakun min al-ishqi buddun, wa idza lam yakun min al-ishqi buddun, in ya zama ba makawa sai ya zama kaso wani abu a duniya, kaso shi soyayya mai yawa. To ya ce fa qubhun ishqu ghayrul jamili, abun muni ne, abun suka ne kaso wani abu wanda yake ba mai kyau ba. Ma'ana ana son kaso abin da yake yana da kyau. Kaga a hadisin da al-Imam Abu Hussein Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Kushairi an-Naisaburi, al-Imam Muslim, wanda Muslim ya rasu 261, an haife shi 206, ya rayu karni na uku. Malamin al-Imam Tirmidhi ne kuma ɗalibin Imam al-Bukhari. Ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son abubuwa masu kyau. To kaga shi yasa muminai suke tsananin nuna soyayya da tsananin nuna ƙauna ga Allah maɗaukakin sarki. Dan duk wani abu a duniyar da kake ganin shi yana da kyau, yana da ban sha'awa, yana da kaza, to wannan abun ba komai ba ne in za a gwada shi da kyan da Allah Maɗaukakin sarki yake da shi. To wannan shine al-ishq. Na'am, kamar zaka
Na babu ci gaba.
To mataki na gaba na al-ishq shine ainihin ash-shauqu. Zaka ji wasu daga cikin 'yan uwanmu suna cewa ina shauƙin yin kaza, ina son zan yi kaza, shauƙi ya kama ni. To shi shauƙi, in ji al-Imam Ibn al-Qayyim, yana gaba da al-ishq, yana gaba da ainihin al-ishq. Shauƙi yana gaba da al-ishq. Kuma shauƙi ya zo a ainihin wato a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam Ahmad ya ruwaito. Al-Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Zuhali al-Shaybani Abu Abdullah, wanda ya 241, an haife shi 164, ya rayu karni na uku shi ma. Ya kawo lafazin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci shauƙi a ciki, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya ainihin tabbatar. Amma shi ishqu bai zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To matakin da yake gaba da ainihin shauƙi, shi kuma suka ce abin da ake nufi da shauƙi shine zuciyarka gaba ɗaya ka ɗauke ta ka kai ta ainihin birnin wane. Ma'ana misali a ce akwai wata fadama ko akwai wani lambu wanda a wannan fadaman ko a wannan lambun akwai wani masoyinka yana wurin. To ya zama duk inda kake a duniya, ko da baka wannan lambun, ko da baka wannan fadamar, amma zuciyarka kullum tana tare da wannan masoyin da kuma wannan wurin. Ɗaukan zuciya ta tashi daga inda tana cikin jikinka ne, amma ta koma wurin wani, ta zama gaba ɗaya ba ta tunanin kowa sai shi, ba ta tausayin kowa sai shi, ba ta nuna, ba ta kishi akan kowa sai shi. To wannan shauki kenan ya riga ya kama zuciyar na shi wancan masoyin. To shi yasa shi shauki yana gaba ne da al'ishq. To sai kuma mataki na wanda yake sama da shauki kuma shine ainihin at-tayammum. Kamar yadda wani mawaki yake cewa haka ya zo wucewa ne haka sai ya ga wata budurwa tana ɗan kallon shi da gefen ido haka, alaman tana son shi. To amma tana cikin gida, tana ci, ma'ana tana cikin danginta, suna kallanta, tana jin tsoron ta bayyana saboda ɗan tsoro haka da kunya na budurwa. Shine sai ke cewa asharat bi tarfil aini khifata ahliha isharatu mahzunin wa lam tatakallami.
فأيقنت أن الطرف قد قال مرحبا وأهلا وسهلا بالحبيب المتيم. أشارت بطرف العين، ta ɗan yi nuni da gefen idanta haka, ta ɗan yi mun kallo na soyayya. Khifata ahliha, saboda tana jin tsoron ƴan uwanta, iyayenta. Isharata mahzunin, idan ta yayi nunin soyayya, amma nuni irin nan wanda yake da damuwa da bakin ciki. Walam ta takallami, ba ta yi magana ba. Fa ayqantu anna al-tarfa qad qala marhaban, sai na samu yaqini da sakankan cewa a zuciyata cewa lallai idan ta ya ce min mara balale, mara balale, sannan da zuwa, sannan da zuwa. Fa ayqantu anna al-tarfa qad qala marhaban wa ahlan wa sahlan bil habib al-mutayyami, kuma ma dalla da ainihin wannan masoyin almutayyami, abin ƙauna. To kaga almutayyam ga ya zo a waƙar Larabawa, almutayyam. To shi at-tayammum shi wato mataki ne wanda yake sama da matakin shauq. Shi yasa Ibn Qayyim a cikin Adda'u wa Dawa ko Aljawabul Kafi liman sa'al an dawa'i shafi yake cewa Laraba suna cewa tayyamahu idza abadahu, tayyamahu idza abadahu. Idan ka bauta ma mutum bautar da take cike da soyayya da ƙauna, sai Larabawa su ce tayyamahu, tayyama Zaidun amran, Zaidu ya bautawa Amru. Amma ba wai kowane irin gama garin bauta ba, bauta wanda yake cike da soyayya da ƙauna da kaza, kamar irin bautar da mata take ma mijinta, kamar irin bauta kuma da shi ma mijin yake ma matar shi. To wayannan su ne dai matakin abin da ya shafi soyayya a harshen Larabci. To amma abin da nake son yan uwa da suke tare da mu yanzu su ƙara fahimta shine wato soyayya yana kaiwa matsayin da ma mutum yake iya kashe kanshi saboda soyayya. Yana kaiwa wannan matsayin, yana kaiwa ya zama kaman ciwo, mutum kaman ya zama mai kaman ciwo ta yadda in bai samu wannan ba zai iya mutuwa. Shi yasa da yawa za su gasgata ni akan labarukan da aka yi ta samu, wance ta ce in bata auri wani ba za ta mutu, ko ta sha fiya fiya, ko ta kashe kanta, ko shi ma ya ce in bai aure ta ba zai mutu, ko wani abu, ko zai iya komai saboda ya same ta, ko za ta iya komai saboda ta same shi. Ma'ana soyayya ta yi yawa yawa ne wanda ta gagari ɗabi'a. Ɗabi'a ba za ta iya controlling ɗinta ba, ba za ta iya hana ta faruwa ba. To wannan bayanin da Ibn Qayyim yake nan. Ibn Qayyim ya ƙara yin bayani akan soyayya a cikin littafin shi mai suna Tariqul Hijratain wa Babu Sa'adatain da Alfawaid. To a bayanan dai suna da yawa gaskiya, amma wannan shine dai kamar ɗan shimfiɗa insha Allah.